A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki ma'aikatan lafiya 28,000 aiki saboda janye tallafin da hukumar bada agaji ta Amurka. A kuma labaran za ku ji cewa Amurka na shirin dawo da 'yan Najeriya 201. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa mutane 50 sun mutu bayan shan barasa a ƙasar Turkiyya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mulari ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Ministan Lafiya Ali Pate ya ce gwamnatin tarayya na duba yiwuwar fara aiki da mutum 28,000 waɗanda a baya ke aiki da hukumar bada agaji ta Amurka wato USAID. Da yake zanta da manema labaran, ministan ya ce gwamnatin tarayya na da niyyar gyara ɓangaren kiwon lafiyar ƙasar yayin da Amurka ke janye tallafin da take bayarwa ta hannun USAID. Bayan hawansa mulki ne shugaban Amurka Donald Trump ya shawarci a dakatar da bayar da tallafin wajen samar da magunguna da ayyuka kamar na cutar HIV a ƙasashe masu tasowa har sai an kammala bincike kan lamarin. Ministan ya ƙara da cewa Najeriya ba za ta zuba kuɗaɗe masu yawa ba a ɓangaren lafiyar, yana mai cewa Shugaba Bola Tinubu a shirye yake wajen sauya alƙiblar tsarin. Ya ƙara da cewa fiye da kashi 70 na magungunan da ake amfani da su a ƙasar nan daga waje ake shiga da su ƙasar nan. Rundunar Tsaron Sojin Saman ƙasar nan ta ce za ta yi bincike kan zargin jirgin yaƙin sojin da ya kashe mutane shida bisa kuskure a lokacin da sojoji ke bin wani gungun 'yan bindiga a jihar Katsina. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan sashen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hedkwatar rundunar, Air Vice Marshal Olusola F. Akingboyewa ya fitar, inda ya ce rundunar ta yi matuƙar damuwa da rahotannin, kuma babban hafsan sojojin saman Najeriya Air Marshal Hassan Abubakar ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike da kuma ɗaukar matakan da suka dace. A ƙarshen mako ne rahotanni daga jihar Katsina mai fama da matsalar 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar nan suka bayyana cewa wani jirgin sojin saman ƙasar nan ya kai hari kan fararen hula, lamarin da ya haifar da asarar rayuka. Sojojin Najeriya dai sun yi ƙaurin suna wajen kai harin kuskure kan fararen hula a yankin da suke da matsalar tsaro a yankunan ƙasar nan. Sai da cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin, rundunar ta ce sojojin saman da ke aiki ƙarƙashin dakarun Fansar Yamma sun yi nasara a harin da suka kai a tsaunin Yauni a gundumar Zakka da ke ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina, inda suka yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama kuma suka taimaka wajen daƙile harin da aka kai wa 'yan sanda da kuma 'yan sintirin jihar Katsina. Ya kuma ce sun kai harin ne bayan samun sahihan bayanan da ke nuna cewa an kai wa yankin da 'yan sanda suke harin, inda aka kashe jami'an biyu da 'yan sintiri huɗu, kuma an samu tabbacin cewa 'yan bindigar na ɓoye a tsaunin Yauni da ke kusa da yankin kafin a kai hari. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya yi tir da kutsen da jami'an tsaro suka yi wa Majalisar Dokokin Jihar Legas. A shafinsa na X, Atiku ya bayyana al'amarin a matsayin abin ƙi, ya kuma ce wajibi ne a gudanar da cikakken bincike. Ya ce zargin gayyatar jami'an tsaron wajen sasanta rikicin majalisar lamari ne da bai kamata a lamunta ba kuma a yi bincike da gaggawa, inda ya ce hakan wani mataki ne na cutar da dimokuraɗiyya. Atiku ya kuma yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya mayar da hankali kan fito da Najeriya daga matsalar da ya jefa ta maimakon ya ringa katsalandan cikin al'amuran jihohi. A ranar Litinin ne aka wayi gari da wani sabon ruɗani a Majalisar Dokokin Jihar ta Legas, lamarin da ya kai ga cewa jami'an tsaro sun yi wa harabar majalisar ƙawanya bayan raɗe-raɗin da ake yi kan cewa shugaban majalisar da aka tsige zai shiga majalisar a ranar Talata. Hakan na zuwa ne bayan matakin da 'yan majalisar suka ɗauka a kwanakin baya na tsige shugaban majalisar Mudashiru Obasa tare da zaɓen Mojisola Meranda a matsayin sabuwar shugaban majalisar. Gwamnatin jihar Katsina ta biya mata 3,610 da ke gundumomi 361 tallafin awaki wanda ya laƙume kuɗi kimanin naira biliyan 5.4 a matsayin tallafi. Gwamnan jihar Dikko Radda ya faɗi haka ne a yayin da yake rabon awakin ƙarƙashin shirin kiwon awaki da aka ƙaddamar a garin Ɗan Nakulu da ke ƙaramar hukumar Daura. Ya ce shirin wani babban mataki ne na cimma burinsu na ganin jihar Katsina ta zama kan gaba wajen yin kiwo a arewacin ƙasar nan da ma ƙasar nan baki ɗaya. Gwamnan jihar ya kuma ce ƙarƙashin shirin za a horar da mata kan matakan kiwo da suka dace da su, kamar abinci da ya kamata su ci, kula da lafiyarsu da ma dabarun noma. Ya kuma ce a wannan shekarar za a kafa a gonar kiwon awaki a ƙaramar hukumar Rimi domin inganta kiwo, samun madara da kuma taki, kuma zai kasance cibiyar horaswa.
Hukumomi a Amurka sun rattaba sunayen 'yan Najeriya 201 da za a dawo da su nan gida Najeriya yayin da Shugaba Donald Trump ke ci gaba da aiwatar da shirin korar baƙin haure daga ƙasar. Daga cikin waɗanda aka tsara mayarwa gida har da fursunoni da waɗanda suka aikata laifuka, kamar yadda ƙaramar ministan harkokin waje ta ƙasar nan ta wallafa a shafinta na X. Ta ce ta bayyana wa jakadan Amurka Richard Mills Jr. damuwar gwamnatin tarayya game da mutanen lokacin da ya kai mata ziyara babban birnin tarayya Abuja. Da ƙetare a labaran kuma, akalla mutane 50 ne suka mutu yayin da wasu 40 ke kwance a asibiti cikin mawuyacin hali bayan shan barasa da aka haramta haɗawa da sayarwa a Ankara, babban birnin Turkiyya. Hukumomi sun ce fiye da mutane 120 sun mutu a birnin Ankara da Istanbul a wannan shekarar sakamakon shan barasa mai guba. Ana samun ƙaruwar irin waɗannan mace-macen a Turkiyya saboda samun ƙaruwar haɗa haramtacciyar barasa a ɓoye. Haraje-haraje sun ƙaru sosai a ƙarƙashin Shugaba Recep Tayyip Erdogan, wanda ake ganin hakan ya bunƙasa kasuwar haramtacciyar barasar. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki ma'aikatan lafiya 28,000 aiki saboda janye tallafin da hukumar bada agaji ta Amurka ta yi. A kuma labaran kun ji cewa Amurka na shirin dawo da 'yan Najeriya 201 gida. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa akalla mutane 50 ne suka mutu bayan shan barasa a ƙasar Turkiyya. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.